Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan mafarkin annaklu shine dabino. Muhammad bin Sirin a cikin littafin sa Tafsir Alam a harfin kafi babi na 414 da yake magana akan annaklu shine itaciyar dabino. Kamar yadda muka sani, a satin da ya wuce mun yi fassara mafarkin shi kanshi 'ya'yan dabino ɗin. To wannan itaciyar dabino wadda take tsaye ita ce muke magana a kanta. Muhammadu bin Sirina ga abin da yake faɗa. Ya ce wani namiji ne masani, sannan 'ya'yan dabinon kuma wanda suke sage a cikin dabinon su kuma 'ya'yan malamin ne. Ma'ana za a samu wani malami ne ko za a gamu da wani malami ne wanda yake in dabino mai 'ya'ya ne yana da ilimi kuma yana da 'ya'ya. Yankewar dabino mutuwar wani babban malami ne. Kuma shi dabino wani malami ne daga cikin malamai, amma ana iya samun sa ko dai balarabe ko ya zama yana da ilimin larabci. Gwargwadon amfanin dabinon, gwargwadon bisan dabinon da tsawonsa, yanayin haka darajar shi malamin za ta kasance. Kuma mutane za su zama suna mai bin sa. Kuma asalin dabinon, ma'ana gindin dabinon, shi kuma 'yan uwan shi malamin. Sare dabino kashewar wani malami ne. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, kamar yadda su malamai na wannan fannin suka dogara da wannan ayan, wala usallibannakum fi juzu'i nakal, aya da ta zo a cikin suratul ɗaya aya ta 71. Sannan har ila yau ana fassara mafarkin dabino da cewa idan har yana da 'ya'ya a sama da yawa, gashi kuma dabinai ne da yawa, to lallai haƙiƙa wilaya ce za a samu, ko sarauta ko shugabanci. Ga wanda kuma yake ɗan kasuwa ne zai ci riba mai yawa a wannan shekarar. Sannan da yawa dabino ana fassara shi da wata mace mai ɗaukaka, mai yawan alkhairai, mai yawan suna, amma busasshen dabino wani namiji ne za a haɗu da shi amma mai munafuki ne. Saboda Annabi ya fassara dabino da cewa wani mutum ne namiji kuma musulmi. Idan mutum ya ga iska ta zo ta yi kace-kace da dabinan gari, to bala'i zai sauka a wannan garin ko wannan nahiya ɗin ko wannan unguwar, ko azaba ko bala'i ko annoba, ko kuma wani sarauta ya zo ya yaƙi wannan garin. Saboda malaman da suke da alaƙa da wannan ilimi na fassarar mafarki sun dogara da ayar da Allah yake cewa laha ɗalhun nabid rizqul ibadi a cikin suratul Qaf aya ta 10 zuwa ta 11. Assalamu alaikum.